Ga 'yan mata har wani sanyi nake ji, kuma sun gani wani sanyi sanyi suke ji.
Amincin Allah su tabbata a gare ki. Kyakkyawar fuska.
Kai ma haka, ɗan bola.
Allah sarki. Ba komai. Duk da dai cewa kin ansa amma ba cikin jin daɗin rai ba. Ya fi akan a ce ba ki amsa ba.
Ai ban gayyace ka ba, ballantana har kai tunanin sakin fuska daga gare ni.
Ji mana, 'yan mata. Mari. Hakika mari siffa ce ta wulaƙanta ɗan adam. Amma ban yi mamaki ba don kin aikata haka a kaina, domin na cancanci hukunci ko kuma in ce fiye da abin da ya fi haka. Amma tuba nake yi, ina neman gafararki, tuba nake yi, matar manya. Na san na yi kuskure, na aikata babban laifi.
Na ji, na yafe maka, tunda har ka gane ka yi kuskure.
Da a ce kin tsaya kin saurari abin da nake ƙoƙarin gaya miki, da hakan ba ta faru ba. Tana iya yiwuwa ko don kin gani cikin kayan aiki ne kike min wannan kallon raini? Ko ko yaya ne? Ban sani ba. Da a ce za ki bani dama, an bani ɗan lokaci ko da kaɗan ne, in samu damar faɗa miki abin da ke cikin zuciyata, ai ko da na yi babban farin ciki. Amma yanzu a ce ba ki tsaya ba, ai da na yi babban rashi, rashi biyu, ga zafin mari, ga zafin rashinki. Amma don Allah ba ni aron lokacin ki ko da minti ɗaya ne.
Ina jin ka.
Ai ko da na yi matuƙar farin ciki, duk da dai na san da cewa tafiyar nan da kike ta iya yiwuwa akwai wurin da za ki je mai muhimmanci.
Kana da alan Masar ne? Ko kuma mun yi da kai cewa zan je wani waje ne?
A'a, ban yi ba wallahi.
Ina jin ka.
Allah na gode maka da har kika bani damar fitar miki abin da ke cikin zuciyata. Kuma duk abin da za ki min ba zai ɓata min rai ba, domin kuwa ni ke nema a gare ki. Kuma kin san cewa mai nema yana tare da samu. Ba na fitar da rai. Kuma ina so ki sani da cewa zan iya jure duk wani wulaƙanci da za ki min, saboda na san ba za ki min abin da zai cutar da ni ba.
Malam, wai kai wani irin mutum ne? Sai faman zubo min maganganu kake, sai ka ce ana maka wahayi? Ko dai an aiko ka wajena ne?
‘Yan mata kenan. Ai ko da aiko ni aka yi, kin cancanci a yo miki aiken nan. Kuma ina so ki sani da cewa duk wanda ya cancanta isarsa ta kai, shi ake wa aike. Ina so kuma ki ƙara da sani cewa ke kin ma wuce ma wanda ake ma aiki. Kuma mai maɗi shi yake talla, mai zuma kuwa gida ake zuwa a tadda shi. Ina so ki sani cewa ke kamar farar kyakkyawar gwal ne a cikin kyan sura, kasancewar ki cikin tsafta tare da farin ciki. Kowace al'umma ke magana su, sannan kuma a cewa ya sani. Da a ce na san zan haɗu da ke a da tun a kaina yanzu da zan nuna miki domin an yi miki mamaki. Ya ke mai kyawun sura, ruruwar wutan sanki shi ya tunzura zuciyata a cikin tafkin ƙaunarki. A dalilin harbawa da ƙwaƙwalwa ki, amma sai dai harbawan ƙwaƙwalwan bai kai na zuciya ba. Abin da nake son faɗa miki bai wuce kalma ɗaya ba, wanda wasu sukan ji tsoron faɗinta a cikin yanayi irin wanda nake ciki. Kasancewa irin aikina ko kuma in suna kayan aiki ko in suna a wani yanayi na daban. Wato bai wuce in ce miki ba, ina son ki.
Dama abin da kake so ka faɗa min kenan? Shi ne kake ta faman zagaye? Na ji daɗin kalamanka, kuma ganinka a haka ba shi zai sa in ƙi ka ba. Gara kai kana da sana'an yi, domin kuwa wasu zaman banza suke yi, wasu kuma sace-sace suke yi da makamancin haka. Idan har ba ka yin wannan sana'a, da me kake tunanin cewa za ka ciyar da ni?
Babu.
Don haka, ka sa a ranka cewa na karɓi uzurinka.
Ina matuƙar godiya a gare ki, tare da jin daɗi. Amma abu ɗaya, na yi tuya na manta da albasa. Menene sunan malamar? Amma ni sunana Abdullahi.
Sunana Sa'adatu.
Ah, Sa'adatu sa'ar mata, gidan da ba sa'a ba sa'a. Kin ga ko? Na yi sa'a. In ba za ki damu ba, bari in ɗan taka miki.
Ko wane ne kai, kuma ko a ina kake, wani na can Ubangiji ya halicce shi musamman domin kai, sannan don kai kaɗai yake rayuwa. Da sannu zuciyoyinku za su haɗa ku, kuma ku rayu tare da juna har abada. Lallai soyayya ginshiƙin rayuwa ce. Mu kasance cikin farin ciki tare da soyayya a koyaushe. Masoyanmu su ne duniyarmu.